Yadda al'umma magoya bayan Abdullahi Balarabe Salame, ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamnan jihar Sokoto a ƙarƙashin jam'iyyar APC, suka tarbo shi daga filin jirgin sama na Sultan Abubakar da ke Sokoto, kuma suka raka shi har zuwa babban ɗakin taro da ke Giginya Hotel.
Mu kare sharri, mu yi ƙoƙari mu kawo alheri. Don haka, don Allah ya kuma hukuma, ku bi ɗayan uwanku yan APC, kada ku yi gaba, ku bi su su fahimci mahimmancin wata hekka, su gane wallahi in suka kuskura zaɓe ya taho na ɗan takara, sun ka ƙi goyowa bayan mu, sun ka goyi bayan wasu waɗanda iyaka yanzu sun tani da kuɗin sayar da mutane, a sai mutane ko nawa kun ka kama ana sayan ku, amma a sai ka rana guda a biya ka ka shekara 4 kana wahala. To mu ba za mu ba da kuɗi ba don ba mu su, ba mu da su, amma dai mun sai in kun ka samu shugabanci, insha Allah waɗanda da tije da kuma gani ko na so in karkace ba su bari in karkace, kuma su ko su so su karkace, ni ko ban bari su karkace. Abinda mun kai alƙawari shine Allah dai shi da arziki, shi an maliki yau bidin, shi alimin gaibi wa shahada, shi ya sanya wasu kuma shi ahuwar razaku. To Allah shi arziki Sokoto game da inda za sanda za a bamu in ya nuhin bamu. To abinda muka yi muku alƙawarin Sokoto na dukiyar Sokoto, wallahi tallahi ba za mu yadda a yi yadda aka saba ba, maroƙa su yi karbo ciki, karuwai su yi karbo ciki, ɗan area su yi karbo ciki, liman iyaka ta sai azumi ya kama aika mai ɗan guda. Kuma shugabannin fati kuma ku ana cutar ku ba ku sani ba, saboda siyasa yau mahi yawan su kuɗi suka basuwa. Mai son ya zama shugaban ƙasa kuɗi ya bai a baku, mai son zama gwamna kuɗi ya bai a baku, mai son kaza kuɗi ya bai a baku, amma sai a bada kuɗi dubu ɗari ɗari na mutum 1000, amma sai a kawo su a aji, sai a bi mutum uku cikin kwado a bashi bakwai bakwai, yana ta kuwa yana cewa ai babu mai alheri irin wani. Mutum 97 dukiyar su na nan an hana musu, ba ta kai gare su. To ni na kalubalance ku, ku kalubalance ni, duk wanda Allah ya sa ya zama chairman na APC ko Salame na hitan ko wanda ban so ne, inda ya zama chairman na APC ko shugaban APC kuma mun karɓi mulki, wallahi insha Allah duk abin da a haƙƙin ku sai ya isa gare ku. Kowa ko aka ba shugabancin nan, in ko haƙƙin ku na isa gare ku, ban san wanda za a yi kana chairman na wani ka shekara guda in dai baka da mota akalla sannan insha Allah lalurar suna, lalurar rashin lahiya, ban fata in Allah ya bamu mu bar shugabanninmu na mazaɓu su koma ba su da ba sai ka shugaban mazaɓa ba wai shi kula da rashin lahiya makwabci da ba, ko shi kai ne bai da lahiya, bai da mai magani sai ba shekara 4.
cewa
To za ku koma insha Allah, ban in Allah ya so ba zan bar tsarin da shugaban fati na ward zai koma shi tohi ce wai wani bai da lahiya ya kare, duk dai lalura da bata wuce 100,000 200,000 ba. In Allah ya so za mu gina shugabannin fati na mazabu waɗanda ka iya ɗaukar lalurar mutanensu ba ta 200,000 abin da ya kasa ba sai sun zo ko ina ba.
So irin jawaban da an ka yi, an ji dai manuhohin, ba za a yi mamakin ila ganin Dr. Kasarawa na tafiya da ila irin tashi. Wannan shine gaskiya bismillahi da farko shiga ta harkar da ta shafi siyasa, domin duk yadda aka yi to ina kama ina ɗan gudu kamar yadda His Excellency ya faɗa, amma dai sai na ga abin ya kai ya kawo yanzu.
Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.